Na ga ta kaina, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da take shan alwashin in ta warke babu abin da zai hana ta kashe Malam Musbahu. Wata 5 da barin su Na'ima Kalaba, ta je ƙungiya aka bincika mata inda su Nasir suke da irin kuɗin da yayi da irin hutun da Na'ima ta samu. A nan ma suka yi ta ƙoƙarin wajen kashe Na'ima ta hanyar tsafi, amma abin ya gagara. Dan yanzu Na'ima ta ɗan samu ilimi kuma tana addu'a, dan saken da Nasir yayi da addu'o'i saboda neman kuɗin da yake ba dare ba rana yasa suka ɗan karkato da zuciyar Nasir wajen Hajaran. Ya hau mata aike yana mata wasiƙa. A nan shugabarsu ta bata shawarwarin hanyoyin da zata bi wajen mallake ɗanta ta kuma kau da Na'ima ta bar duniya na har abada. Sosai take ganin sabon salon da suka ɗauko zai ɓulle da su saboda ta kauda Na'ima cikin sauƙi. Wannan kenan. A cikin kwanakin nan haka kawai na tsiri mafarki da Umma a mummunan yanayi, tana ta bina zata kashe ni. Ganin ina ta mafarkin a jejjere yasa na sake dagewa da addu'a. Da yake ina da kuɗi kuma muna cikin wadata, sai na tsiri sadakan dafaffen abinci duk ranar Juma'a, tunda sadaka maganin masifa ce. Kamar zan yi wa Nasir zancen mafarkin da nake yawan yi da Umma, sai kuma na fasa, sabida na san zai ji ba daɗi, zai ga ma kamar zargin mahaifiyarsa nake. Zuwa yanzu na ga ya ɗan yi sake da addu'o'i ba kamar da ba, dan yanzu in ya dawo ya ɗan yi nafilfili da takardarsa yake ɗaukowa ya hau lissafi da rubuce-rubuce. A haka wani zubin bacci ke ɗaukar sa, ni kuma sai na ɗauke takardar da biron na ijiye. Idan na gama addu'o'ina sai na tofa masa addu'ar kwanciya bacci da yarana. Ɗan wata 6 da na yi ina zuwa makaranta, na san addu'o'i sosai, na kuma san daga Fatiha zuwa izif 3. Watan Minal 9 na samu wani cikin. A ranar da na san ciki ne da ni, a ranar sukuku na wuni, dan ban ji daɗin samun cikin yanzu ba. Na so ko shekara 2 ta yi kafin na samu wani cikin. Zuwa lokacin na san na yi nisa a makaranta, sai dai ya zan yi, kana naka Allah na naka, Allah na nashi. A daren ranar na shirya gaya wa Nasir cikin da nake ɗauke da shi. A ɗakinsa na same shi ya janyo akwati yana ta haɗa kaya. Na ɗauka wani tafiyar ne ya ƙara taso masa kamar yadda ya saba, shi yasa ban masa magana ba. Na je kusa da shi ina taya shi haɗa kayan. Shi kuwa ya ɗago ya ce min, gobe idan Allah ya kai mu zan je Kalaba. Ɗazu an turo min wasiƙa Umma bata jin daɗi, an kwantar da ita a asibiti, don haka gobe asubanci zan yi na tafi. Ban san rigarsa ta suɓuce daga hannuna ba. Gabana ya yanke ya faɗi. Take jikina ya hau rawa. Hakan ne yasa ya ce min lafiya? Ni kuwa cikin dauriya na ce masa ba komai. Allah ya sawwaƙe, ya bata lafiya. Bai ƙara ce min komai ba, ya gama ƙarasa haɗa kayan, ya shige banɗaki. Ni kuwa na fice daga ɗakin da sauri, na koma ɗakina hankalina a tashe. Allah ya sa ba wani abin ke shirin samuna ba, sabida yawan mafarkin da nake da Umma. Ban san me yasa hankalina ya tashi da Nasir ya ce zai je Kalaba ba. Ina tsoron Umma, ina tsoron abin da zuwan Nasir zai haifar. A ranar ko rintsawa ban yi ba, sabida yanda na dage da addu'a. Washe gari da asusuba Nasir ya ɗau hanyar Kalaba. Ni kuwa ya bar ni cikin zulumi da tashin hankali. Ya zan yi to, mahaifiyarsa ce. Ban isa na raba su ba. Allah ya dube ni da idon rahamarsa, ya kare ni da kariyarsa. Ni dai da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Ba zan ƙara yarda Umma ta bani wahala kamar yadda ta bani a baya ba. A ranar da Nasir ya cika kwana 3 da tafiyarsa Kalaba, da yamma na dawo daga Islamiyya ina girki a kicin. Su Zahira kuma suna falo. Na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri na fito daga kicin, ganin yadda ake ƙwanƙwasawa da ƙarfi. Hannun su Zahira bai kai handle ɗin ba, ballantana su buɗe. Ina buɗewa na yi tozali da Umma da Safiya, ga manyan jakunkuna a gaba. Bayan su kuma Nasir ne ya ɗauko musu sauran kayansu daga cikin taxi. Murmushin nan da Umma ke min da ke tsinke min zuciya, shi ta sakar min. Ni kuwa jikina ya hau ɓari.
Na kuma kasa ba su hanya su shiga saboda mutuwar tsayen da na yi. Ni na san da za a auna jini na ba ƙaramin hawa yayi ba. Bugun zuciyata kuwa tun daga nesa zaka iya jiyowa. Maganar Nasir ne ya dawo da ni hankalina. "Ki ba wasu Umma hanya su wuce mana, baki da hankali ne zaki tare musu hanya?" Nasir ya ce min a tsawace. Ni kuwa na matsa da sauri na zube a ƙasa ina musu sannu da zuwa. Nasir kuwa hannunsu jaye da akwati ya shiga. Safiya ta bi bayansa tana kalle-kalle. Umma kuwa muka tsaya kallon juna har lokacin fuskar ta ɗauke da wannan murmushin. Sai da ta zo dab da ni ta ce, "Kin ƙara ɗaukar wani cikin kenan." Ihu Umma kawai take yi tana kai wa Nasir duka akan ya cika mata 'ya'yanta. Dan duka Nasir ya zage iya ƙarfinsa yake musu ba na wasa ba. Ni kuwa jikina babu inda baya min zugi, kamar fatata za ta janye. Dan Umma tana ta fartuna da yawa. Hakan ne yasa ta rinƙa jan fatata tana mintsini na. Minal kuwa sai kuka take dan ta matsu a jikina sabida gudun kar dukan ya same ta. Hajara kuwa ganin idan bata yi da gaske ba sai ya lahanta su Safiya, yasa ta yi waje da gudu ta ɗauko wuƙar tsafinta ta faɗa ɗakin tare da nufar wajen Na'ima da bala'in saurinta. Dan kashe Na'ima ne kawai zai saka ta ji sanyi a ranta, tunda sabida ita ake dukan mata 'ya'ya da ta san ba a taɓa musu irin dukan da Nasir ke musu ba. Ni kuwa ina ganin Umma ta nufo tayo kaina, da gudu na yi wani irin tambal na haye tsakiyar gadon tare da ƙwalawa Nasir kira. Nasir kuwa da sauri ya yarda bulalar cikin zafin nama, ya riƙo ƙafar Hajara da ƙarfi dan har ta hau kan gadon ita a dole sai ta caka wa Na'ima wuƙa. Ni kuwa ina ganin Nasir ya riƙe ƙafarta, na rungume Minal a ƙirjina na yi waje da sauri, dan gwara na bar gidan nan na shiga duniya da na ci gaba da zama da Umma da ke farautar raina. Jikina sai rawa yake saboda tashin hankali. Nasir kuwa tsananin ɓacin rai da bugun da bangon da Hajara ta kai shi, yana jawo ƙafar Hajaran ya yar, ya ɗaga hannunsa sama kamar zai mare ta. Hajara kuwa cikin tsananin mamaki ta ce, "Ni mahaifiyarka zaka mara Nasir? Akan matarka ni zaka ɗaga hannu kamar zaka mare ni? Bayan dukan da kayi wa yarana a gaban idona, duk akan matarka?" Cikin wani irin ɓacin rai da rufewar ido Nasir ya damƙo kafaɗun Hajara ya fara girgiza ta yana, "Ki kashe ni ki huta Umma, na gaji da abin da kike min, na gaji. Mai na yi miki a rayuwata da kika sako ni gaba kika hana ni sukuni da zaman lafiya da iyalina? Ni kaɗai ne ɗanki? Ki je ki samu Tijjani ki masa haka mana. Me Na'ima ta tare miki? Mai kike so da ita da kike neman ɗaukar ranta? Mai marainiyar yarinyar nan ta miki? Ba kya jin tsoron Allah ne Umma? Ki haɗu ke da yaranki ku yi ta dukanta kamar kun samu jaka. Kar ki manta fa ita ma 'yar wani ce. Inda iyayenta suka je Umma sai kin je. Kin san haƙƙin mutum kuwa Umma? Umma, uwa da tausayi aka santa. Umma, uwa ba ta cutar da ɗanta. A cikin ƴaƴanki ni kaɗai kike warewa kike takawa yanda ranki ke so. Ina iya ƙoƙarina don na ga na miki biyayya. Ina gudun ɓacin ranki. Umma, mai kike so da ni? So kike sai na mutu? Yau ba kya tunanin makomar waɗannan 'yan iskan yaran naki marasa tarbiyya? Kika san hannun wa za su faɗa a yi musu irin abin da kika yi wa Na'ima? Umma, mutuwa fa ba ta sallama. Idan mutuwa ta zo miki akan wannan turbar fa, duk abin da kike yi fa Allah na kallon ki. Umma, kin yi tsafin, kin yi asirin, babu abin da baki yi ba don ki kashe Na'ima. Umma, Allah bai baki nasara ba. Duk wannan abun bai isa ya sa ki gane Allah ne ya tsaya mata ba. Umma, bayan wuyan da kika bata da cikin jikinta ta haihu da ɗanyen jego a jikinta a kwana 6 da haihuwa, Umma, sai ku haɗu da tsinannun yaran nan ku yi ta dukanta da jariri a hannunta. Umma, wani irin zuciya ne a ƙirjinki? Umma, na gaji, na gaji. Ki ƙyale ni na yi rayuwa da iyalina cikin kwanciyar hankali. Umma, ina ɗaga miki ƙafa ne saboda ke mahaifiyata ce. Ban isa na canza ki ba, amma ina neman miki shiriya a wajen Allah. Daga haka Nasir ya juya a fusace ya bar Hajara da ta daskare a tsaye saboda tsananin mamaki.
Yana fita Safiya ta miƙe cikin kuka tana, "Wallahi sai na rama dukan da ya min, wallahi sai na rama." Ta yi ɗakin su da gudu ta ɗauko madubin da aka ba su da za suna ɗaukar fansa abin da aka musu, wuƙar tsafin da ita ma take da shi ta ɗauko ta nuna madubin da shi. Take Nasir da ke wani irin huci hannunsa janye da Zahira da Nadiya ya bayyana. Ta ɗaga wuƙar sama don ta caka a ƙirjin Nasir. Hajara ta shigo a guje tare da hankaɗa ta. Tana, "Kina da hankali kuwa? Yayan naki zaki kashe? Ki bani wuƙa na, wallahi sai na rama dukan da ya min." Take Hajara ta tuno Suleiman yayanta da ta dage akan sai ta rama, wanda ramuwar da ta yi sai da ta kai shi ga rasa ransa. Hajara waje ta samu ta zauna tana shirin magana, ta ga Lami ita ma ta ɗauko nata madubin ta ɗaga wuƙa za ta caka. Da sauri bala'i ta wabce madubin tana, "Ku wai ba ku da hankali ne? Dan kawai ya dake ku za ku kashe shi? Ba ma zanewa ba kamar yadda ya zane ku? Ga abin kashewa can ba ku kashe ta ba sai yayanku. An gaya muku ƙaramin abu ake ɗauko madubin tsafi? Ko kun manta dokar ne? Daga yau kar wacce ta sake irin wannan gangancin. Nasir kuma ku bar ni da shi. Ni na san matakin da zan ɗauka a kansa." Har ni ya riƙe wa kafaɗu yake jijjiga ni kamar 'yarsa. Har ni ya ɗaga hannu kamar zai mare ni. Har ni zai saka a gaba ya rinƙa faɗa wa maganganu matsayina. Duk sabida wannan tsinanniyar yarinyar. Nasir bai san ya tsokano wa kansa tsuliyar dodo ba. Nasir bai san ya taka wuta ba. Har a gaban idona ya fifita matarsa a kaina da ƙannensa. Har Nasir ya jijjiga ni ina mahaifiyarsa. Ta ya ma zan bari ku kashe Nasir yanzu da yake ma cikin jin daɗi? Ta ya ma zan bari ku kashe Nasir alhalin bai ga gawan Na'ima a kwance a gabansa ba? Ta yaya zan bari ku kashe Nasir alhalin bai fara ɗanɗana ƙudarsa ba, yana min irin biyayyar da nake so? Ta yaya zan bari ku kashe Nasir alhalin bai auri 'yar shugaba ta haifo mana sarauniya ba? Wani irin dariya Hajara ta yi, ta miƙe da madubin Lami a hannunta, ta ƙarasa gaban Safiya da fuskarta ya kumbura sabida duka. Ta sunkuya ta ɗauki madubinta ita ma ta juya musu baya tana, "Nasir zai dawo da ƙafarsa ya same ni. Zan girgiza shi tamkar yadda ya girgiza ni. Yanzu zan watsa masa farin ciki kamar yadda ya watsa nawa tun lokacin da na saka ya saki Na'ima ya ƙi. Zan kashe Na'ima da hannuna ya kuma gawarta a gabansa na ga yadda zai yi. Ba na son ku yi min hauka, shi yasa na karɓe madubinku. Zan dawo muku da shi amma ba yanzu ba. Ku tashi ku ɗora ruwa ku gasa jikinku. Anjima za mu rama dukan a jikin Na'ima, 'yar gwal da baya so a taɓa." Daga haka ta fice daga ɗakin. Nasir kuwa yana barin ɗakin hannun Zahira da na Nadiya ya riƙe, ya buɗe motarsa ya saka su a ciki. Ya san Na'ima guduwa ta yi, amma sanin halin tsoronta ya san ba za ta yi nisa ba. Ransa a bala'in ɓace yake, yana saƙe-saƙe a ransa da irin mahaifiyar da Allah ya bashi. Ya zama dole ya yi wa tufkar hanci. Ya gaji, haka nan kawai. Da yake hanya ɗaya ce daga layinsu har titi, hakan ne ya sa ya rinƙa tuƙa motar a hankali yana ɗan addu'o'i ko zai samu natsuwa. Har ya bar layin bai ga Na'ima ba. A haka ya ci gaba da tafiya yana ta waige-waigen ko zai ganta, amma ga mamakinsa bai ganta ba ma a nan. Hankalinsa ya tashi, ya fara ƙoƙarin juyawa ya koma kafin ya hango ta ta yankin wani lungu tana ta zabga sauri. Minal saɓe a kafaɗarta, ko kaɗan mota ba zai iya shiga lungun ba. Hakan ne ya sa ya sauka daga motar ya rufe ya bi bayanta da sauri. Tun kan ya ci mata ya rinƙa ƙwala mata kira, amma ta ƙi juyowa sai zabga sauri take tana kuka. Gudu ya saka ya sha gabanta yana, "Wai ina zaki ne kike zabga sauri haka?" Nasir, wallahi tallahi ba zan koma gidan nan ba. Da na koma gidan nan gwara na samu bola na mana shimfiɗa ni da Minal. Nasir, ba zan koma Umma ta kashe ni ba. Na gaji Nasir, wallahi na gaji. Har tsawon wane lokaci zan rinƙa tsallake rijiya da baya? Wallahi wata rana za ta samu nasarar kashe ni. Ka yi haƙuri, ba zan koma ba. Ka je ka kular min da Zahira da Nadiya. Wallahi ba zan koma ba. Kuka take sosai kamar za ta shiɗe.
Ga rigarta da ta ɓaci sabida mararta da ke murɗa mata. Nasir hannu ya kai zai kamo hannunta, idonsa jawur sabida ɓacin rai. Shi kaɗai ya san me yake ji da ba shi da dauriya. Wallahi abin zai saka ya yanke jiki ya faɗi. Na'ima baya ta ja da sauri da ta ga zai riƙe mata hannu. Cikin ihun kuka ta ce ya ƙyale ta, ita ba za ta koma ba. Nasir zuwa lokacin